Sashen Hausa na BBC ke magana akan mita 19 da mita 25 da kuma wasu tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka. Masu sauraro, Assalamu alaikum. Nabeela Mukhtar Uba ke fata kun wuni lafiya a cikin shirinmu na ƙarfe 8:30 agogon Najeriya da Nijar, wato 7:30 kenan agogon GMT da Ghana. A cikin shirin za ku ji cewa shugaba Donald Trump ya ce yana tattaunawa da takwarorinsa na Thailand da Cambodia don su tsagaita wuta a rikicin kan iyaka da ke faruwa tsakanin su. Ƙungiyar agaji ta MSF ta ce fiye da yara 600 ne suka mutu a arewacin Najeriya sakamakon rashin abinci mai gina jiki, yayin da aka soma ganin tasirin rage kuɗaɗen tallafi daga ƙasashen waje. Masana kiwon lafiya sun yi ƙarin haske kan dalilan da ke sa jariri ya wuce watannin haihuwa a ciki kafin haihuwarsa.
Inda suke cikin tsari kan ɗan gota lokacin su. A wasu kuma idan kan yana da naƙasa, yana iya sawa ba zai danno wurin haihuwa ba har a fara yin naƙuda. Su kuma za ka ga suna da ƙiba ko suna da nauyi da yawa.
Muna tafa da ƙarin bayani a filin amsoshin takardunku. Akwai kuma maimacin Gane Mana Hanya tare da Sanata Datti Baba Ahmad, jigo a jam'iyyar adawa ta Labour a Najeriya. Za ku ji duka waɗannan cikin shirin bayan na karanto labaran duniya. Shugaban Amurka Donald Trump ya ce ya yi magana da takwarorinsa na Cambodia da Thailand, kuma dukansu na duba yiwuwar tsagaita wuta a rikicin iyaka da aka shafe kwanaki ana yi tsakanin su. Mr. Trump ya kara da cewa nan ba da jimawa ba ƙasashen biyu za su gana domin tattauna batun tsagaita wuta. Ya kuma ce ƙasashen ba za su iya ci gaba da tattaunawar kasuwanci da Amurka ba har sai sun dakatar da faɗan. Tun farko Cambodia da Thailand sun zargi junansu da tsawaita rikicin har ta kai yaƙin ya bazu a wasu yankunan ƙasashen. Fiye da mutum 30 aka kashe sakamakon rikicin. Ma'aikatar lafiya a Gaza ta ce mutum biyar sun mutu a yankin sakamakon rashin abinci mai gina jiki. Ta ce adadin mutanen da suka mutu sanadin rashin abinci zuwa yanzu ya kai 127, kashi 2 bisa 3 ƙananan yara ne.
What aid agencies are saying is that the only way to ease the crisis in Gaza is
A cewar wakilin BBC, abin da ƙungiyoyin agaji ke cewa kan hanya ɗaya tilo ta sassauta halin da ake ciki a Gaza shine a buɗe hanyoyin kai agaji da rarraba kayayyakin agaji a yankin. Shugaban hukumar kula da 'yan gudun hijira ta Majalisar Ɗinkin Duniya a yankin Falastinu ya ce shirin jefa kayan jin kai ta sama wata dabara ce ta karkatar da hankula. Philippe Lazzarini ya kira yunwar da ake fama da ita a Gaza a matsayin wadda aka kirkira. Ƙungiyoyin agaji na duniya sun bayyana damuwa game da matsalar yunwa da ke ta'azzara a arewacin Najeriya, wadda suka alakanta da raguwar kuɗaɗen tallafi daga ƙasashen waje. Ƙungiyar likitoci ta Medecins Sans Frontières ta ce yara 600 ne suka mutu waɗanda take kula da su a sansanoninta cikin wata 6 da suka wuce saboda ƙarancin abinci mai gina jiki.
The World Food Programme says it is suspending all emergency
A cewar wakilin BBC, hukumar samar da abinci ta duniya ta ce za ta dakatar da bayar da duk wani agajin yaƙi da yunwa a Arewa maso gabashin Najeriya cikin wata mai zuwa saboda ƙarancin kuɗi. Yawan kuɗin da aka daina bayarwa wanda gwamnatin Amurka ƙarƙashin Donald Trump ta fara yi ya haɗu da hauhawar farashi da kuma hare-haren masu ikirarin jihadi wajen ta'azzara lamarin. To, kuna sauraron labaran duniyar ne daga nan BBC. Hukumar zaɓen Kamaru ta yi fatali da buƙatar Maurice Kamto ta tsayawa takara don kalubalantar shugaba Paul Biya mai shekara 92 a zaɓen watan Oktoba. Shugaban hukumar zaɓen ya karanto jerin sunayen wasu 'yan takara 13 da aka amince su tsaya takara, wanda bai ƙunshi sunan Mr. Kamto ba. Hukumar dai bata bayar da wani dalili na tsame sunan ɗan takarar ba. Shugaba Biya ya shafe shekara 43 yana shugabantar Kamaru, kuma shine shugaban ƙasa mafi tsufa a duniya. A farkon watan nan ne Paul Biya ya sanar da aniyarsa ta sake neman takara a zaɓen na Oktoba. Hukumomi a Libya sun ce jami'an tsaro sun cafke kusan ma'aikata baƙi 1,500 da ba su da cikakkiyar takardar zama a ƙasar. 'Yan sanda sun kai samame ne da sanyin safiya. Ɗaruruwan ma'aikata 'yan ƙasar waje, galibinsu daga Masar da kuma kudu da hamadar Sahara, sun kasance suna kwana a wani sansani da aka kewaye tsawon shekaru. Ministan kwadago na ƙasar ya ce za a mayar da mutanen ƙasashensu na asali. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce akwai ƙarin 'yanci rani 800,000 da ke samun mafaka a sansanonin da ke gabar teku a arewacin Libya, kuma suna fatan zuwa Turai. To, labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC.
Yanzu kuma zan haɗa ku da abokiyar aiki Zulaiha Abubakar a filin amsoshin takardunku.
Masu sauraro, barkanmu da wannan lokaci a filinmu na amsoshin takardunku, kuna tare da Zulaiha Abubakar. Tambaya ta farko ta fito daga Ibrahim Musa Ibrahim, wanda ke so a bambance masa tsakanin Interpol da FBI da CIA. Don jin amsar wannan takarda na tambayi Detective Awal Baladurumin Iya QAA, masani a harkokin tsaro.
Bambanci tsakaninsu shine su Interpol gamayyar 'yan sanda ne na ƙasa da ƙasa. Duk ƙasar da take da hulɗar jakadanci da junanta, in ɗan wata ƙasa ya laifi a wata ƙasa, to tana da izini da 'yanci, in dai akwai wannan hulɗar jakadanci, ta yi amfani da wannan 'yan sandan na ƙasa da ƙasa a je har garin da ike, har inda ike, ka kowace ƙasa ike, a ɗauko shi a kashi ƙasar da ake so a kai shi.
Su kuma CIA fa?
Su kuma CIA wato gamayyar jami'an tsaro ne na fararen kaya, su amma na Amerika ne. Kamar yadda a Najeriya muke da CID, Criminal Investigation Department, haka su kuma suke da CIA. Su a bayanin su, based on information, abinda zai cutar da ƙasar za su samu bayani su gaya wa su can management na can ƙasar cewa ga fa abubuwan da suke faruwa, ko dai a cikin ƙasar ko kuma a wajen ƙasar. Kuma FBI su kuma a Ingila suke, kamar yadda yake CIA na ƙasar Amerika ne, to su kuma FBI su kuma na ƙasar Ingila ne. Bambancin CIA da FBI, duk kusan irin aiki ɗaya suke, sai dai wayannan suna Amerika, wayannan suna Ingila.
To ko akan sami yanayin da waɗannan ɓangarorin tsaro uku sukan haɗu su yi aiki tare?
Eh, a yanayin da suke iya haɗuwa su yi aiki, kamar wannan kes, kamar na ta'addanci ko kuma na laifin, wato kotun ICC ta duniya wacce suke hukunta laifukan yaƙi, ta ayyana mutum cewa tana neman sa, to wayannan guda ukun idan ta kama za su iya haɗuwa su yi aiki a junansu baki ɗaya. Saboda me? Saboda a samu kama wanda ake zargi ɗin kuma ba tare da an keta farma kowace irin ƙasa ce ba. Amma ita Najeriya tana cikin rukunin Interpol.
Irin mutanen da sukan yi laifi su tsere daga ƙasarsu, to kuma daga baya sai ƙasarsu ta asali ta nemi su dawo gida don a yi musu hukunci. To wajen dawo da irin waɗannan masu laifi su ma sai waɗannan hukumomi sun haɗa kai sana ake dawowa da su?
A'a, ba sai sun yi gangan ko ba. Ana amfani da Interpol kamar wanda suka kwashi wasu ɗin wata ƙasa suka kai wata ƙasa suka yi, ko kuma ake neman su ma ba laifin ta'addanci ba ne kai tsaye. Idan an abin laifin da ya shafi ta'addanci ne gaba ɗaya, terrorism, duk duniya suna yaƙi da wannan, wayannan hukumomin za su iya taimaka a kowane ɓangare.
A gaba sai tambayar da ta fito da Umar Ari Abadam, wanda ke son sanin tekun da ya fi girma a duniya. Tambayar da abokin aiki Ahmad Kabo Idris ya miƙa wa Dr. Nazifi Umar Alaramma, malami a jami'ar Northwest da ke jihar Kano, Najeriya.
Dama ita duniya ta rabu gida biyu ne, akwai tsandauri da ake kira doron ƙasa ko nahiyoyi, wato continent, akwai kuma inda yake ruwa ne wanda ya ƙunshi teku da kogi da tafki da sauran gulabe. Sai dai mafi girman ruwa da yake a cikin wannan duniya shine teku, wanda teku ta kwashe kusan kaso 71% na gaba ɗaya faɗin doron ƙasa namu ta duniya. To tekun nan a manya-manya daga cikinsu guda huɗu ne, su ne manya-manyan tekun duniya. Akwai wanda ya fi kowanne girma, ya fi kowanne faɗi, wanda shi kaɗai faɗinsa ya kai kaso 1/3 na duk faɗin duniyan nan, shine wanda ake kira da tekun Pacific. Wanda tekun Pacific ɗin nan shine wanda idan mutum ya kalli taswirar duniya zai gan shi yana wato ainihin gabas da nahiyoyin Asiya, sannan kuma yana yamma da nahiyar Amurka ta arewa da Amurka ta wato ainihin kudu. Wannan teku shine mafi faɗi a duniya kuma shine mafi zurfi. Sannan mai bin sa a girma shine tekun da ake kira da suna tekun Atlantika, wanda mu nan nahiyar mu ta Afirka har mu ma nan ƙasar mu Najeriya mun yi iyaka da shi ta ɓangaren kudu, wanda shine yake wato ainihin yamma da nahiyar Afirka, yamma da nahiyar Turai. Sannan yana gabas da nahiyar Amurka ta kudu da nahiyar Amurka ta arewa, wanda shine yake bin tekun Pacific ta fuskar faɗi da ma zurfi. To kuma teku na uku a girma shine wanda ake kira suna tekun India, wanda tekun India yana kudu da ƙasar India din ne, kudu da nahiyar Asiya, kuma ya yi iyaka da wannan nahiyar tamu ta Afirka daga ɓangaren gabas, sannan ya yi iyaka da nahiyar Australia ta ɓangaren yammacinta. To teku na ƙarshe wanda yake mafi ƙanƙanta a duniya shine tekun da ake kira da suna tekun Arctic, wanda shi dama tekun ƙanƙara ce. Ruwa ne amma ya riga ya daskare ya zama ƙanƙara, an banda wani ɗan ɓangare daga jikinsa.
Haka shi tekun kankara ce, ana kiransa da Arctic. Wannan shi kuma yana makura arewacin duniya, ɓangaren arewacin Turai, kamar ƙasashen Finland, Norway da Sweden da ƙasar Rasha su suka iyaka da shi, sai kuma ƙasar Canada ita ma ta iyaka da shi, sai kuma wani tsibiri nan da ake kira da suna tsibirin Greenland. To su ne kaɗai suka iyaka da shi, wanda shine na ƙarshe, shine mafi kankanta a duniya. Da haka waɗannan guda huɗu su ne tekunan duniya kuma su ne mafiya girma. Abinda za a sani shine dukkaninsu kuma sun haɗe da juna.
Malam, tunda waɗannan teku guda huɗu duka suna da hanyar da suka haɗe da juna a tsakaninsu, shin idan muka kalli tekun da ya fi kowanne girma a duniya, shin akwai wani abin da za a iya samu a irin wannan teku na Pacific wanda ba za a iya samu a ƙananan tekun ba?
Eh, ƙwarai da gaske. Misali, kaga tekun India ba shi da yawan irin abubuwan da ake kira da suna coral reef. Akwai wasu halittu, wato halittu da yawa da suke cikin teku na ƙasusuwansu da ragowar jikinsu da ragowar abin da ya saura na wanda suke tsirrai masu kama da bishiyu da wanda suke da ƙashi da sauransu. To ne na dankarewa ya cure ya haɗe guri guda ya zama abin da ake kira da suna coral reef. To coral reef ɗin nan ba a samun shi a tekun ato ainihin Arctic, ƙaramin cikinsu, kuma ba a samun shi sosai sai ɗan kaɗancin kusan ka ce babu a tekun India, sai kuma ana ɗan samun wasunsu a tekun Atlantika, musamman a gabar yammacin sa daidai da ya iyaka da ƙasashen Amurka. Amma mafi yawansa, dubban miliyoyin wannan coral reef ɗin a cikin Pacific aka
Ƙasashen da suke iyaka da wannan teku da ya fi kowanne girma a duniya, za a iya cewa suna cikin waɗanda za su fuskanci barazana kenan, musamman ta irin ambaliyar ruwa.
Matsala ambaliyar ruwa ta zama barazana ga waɗannan tsibiran saboda Allah ya zuba musu zubin halittar da ce da ta daidai da yadda teku take motsi, saboda dama mahaukaciyar iska da samar da irin ocean waves ɗin nan, igiyar teku mai tsananin ƙarfi da ocean current mai tsananin ƙarfi a hawa da sauka na teku, dama duk na tekun Pacific ya kuna kowane teku a duniya. To amma babbar barazanar da suke fuskanta a yanzu shine sauyin yanayi. Sauyin yanayi yana haifar da narkewar kankara da take dankara a arewacin duniya a tekun Arctic da muka faɗa, da kankara da take daskare a cikin tsibirin Antarctica. Dukkaninsu yanzu saboda ɗumamar yanayi suna narkewa suna shiga teku, kuma tekun da suka fi yawan shigansa shine tekun da ya fi girma ɗin, shine Pacific. To wannan yana haifar da tekun tana ƙara tudu.
Sai tambayar Amina Liman Mustapha wanda ke so a tambaya mata abin da ke sa jariri ya wuce watanni 10 ko ya kai shekara a ciki kafin a haife shi. Don jin amsar wannan tambaya, abokin aiki Ahmed Bawage ya tuntuɓi Dr. Hadiza Ashiru, ƙwararriyar likita a asibitin koyarwa na Malam Aminu Kano da ke Najeriya.
Allah ne yake sanin sanda jariri ya shiga ciki, kuma Allah ne yake sanin sanda za a haife shi. Amma Allah yakan ba ma likitoci fasaha da ilimi da za su iya ƙididdige ko kintatar sanda za a haifi yaro. Abin da yasa nake kintata, ba zai zama wai exactly wurin da likita yake rana kaza za ka haihu ranar ne mace za ta haihu ba, a kintata ne. So kuma ana amfani da ranar da mace ta ga al'adanta na ƙarshe, to da shi ake ƙirga kwanaki na ciki, a ƙirga wata 9 a kai, to shine za a ce ga EDD, ranar da ake tsammanin ranar haihuwa. Kuma shi wannan EDD din zaka ga zai iya kasancewa za a haihu sati 2 kafin wannan ranar ko kuma sati 2 bayan wannan ranar. Yawancinmu a mata ba mu iya tuna ranar da muka yi al'ada na ƙarshe. Sannan wasu kuma al'adarsu ba a jere take ba, to duk irin wannan zai iya sa ba za a iya gane a ƙayyade ranar da mace ya kamata ta haihu ba. Yawanci waɗanda suke cikin fari su ma sukan ɗan gota, sai kaga sun gota lokacin su. A wasu kuma yaron na musamman waɗanda ake haifa da kansu yana da nakasa. To idan kan yana da nakasa, abin da muke kira anencephaly, to yana iya sawa ba zai danno ƙasa ya danno wurin haihuwa ba har a fara yin naƙuda.
Ka.
Sannan wasu kuma za ka ga suna da ƙiba ko suna da nauyi da yawa, to duk wannan zai iya sa ka ga an gota lokacin haihuwa ba a haihu ba.
Idan an haifi irin waɗannan jarirai, sau tari ana ganin fatarsu tana yin saɓa. Kamar me yake janyo haka, Dakta?
Mabiya, da turanci muna ce mata placenta ko, ita ce take karɓo abinci da ruwa da iska da duk komai daga gurin mahaifiya zuwa gurin jariri. Ta bi ta cikin cibiya ta kai wa jariri, sannan ta kwaso kayan datti wanda aka yi na amfani da shi, aka waste product daga jikin jariri, ta fito da shi. Ita mabiya tana da Expiry date, ma'ana Ranar da ya kamata aikinta zai daina aiki.
lokacin da za ta daina aiki.
To expiry date ɗinta shine wannan EDD ɗin. Da zarar EDD na gaske EDD ya cika, to ita wannan aikin mabiya sai fara raguwa. So raguwan da yake ba zai ringa karɓan abinci isasshe yana kai wa yaro ba, ba zai ringa karɓar iska da jini da komai isasshe yana kai wa yaro ba. To shi yasa suka ga an haifi yaro kamar ya zama tsoho a ciki, fatar jikinsa ta bushe ta yamushe, sannan kuma za ka gan su faratan sun zaƙo-zaƙo suna ɓaɓɓallewa ma da kansu, sannan za ka ga fatar tana saɓa saɓa mara kyau, wani ma za ka ga har ya ringa jini jini saboda rashin isasshen abinci ne. Za ka ga sun yi takura har sun yi wannan kashi ne danƙon, wasu ma har su sheƙa ta cikin ta hancin su ya nakasar da su. Sannan kuma za ka ga in aka haife su za ka gan su ƙiri-ƙiri, idon su kamar a buɗe, kamar suna kallon ka haka.
To ana muka kawo ƙarshen shirin na wannan lokaci. A madadin abokan aiki Ahmed Kaba Idris da Ahmed Bawagi, Zulaiha Abubakar ke cewa mu huta lafiya daga sashen Hausa na BBC.
To yanzu ƙarfe 9 saura kwata a Najeriya da Nijar. Nabeela Mukhtar Uba ke gabatar muku da wannan shiri daga nan sashen Hausa na BBC. Yanzu kuma sai filin gane mana hanya.
Shugaba na kowa ne, shugaba kuma mai bin doka ne, saboda shugaba na so.
A Najeriya, wani ɗan siyasa a arewacin ƙasar ya yi zargin cewa jigajigan 'yan siyasar da suke ƙoƙarin dunkulewa a jam'iyyar haɗaka ta ADC ba za su iya kawo wa 'yan ƙasar sauyin da ake buƙata ba. Sanata Datti Baba Ahmed, wanda ya yi takarar mataimakin shugaban ƙasa a jam'iyyar adawa ta Labour a zaɓen 2023, ya ce idan har ana son kawar da gwamnatin Tinubu a shekarar 2027, to dole ne sai 'yan adawa sun sake lale. A filinmu na gane mana hanya na wannan makon, Sanata Datti Baba Ahmed ya shaida wa Imam Sale cewar ba zai shiga jam'iyyar haɗaka ta ADC ba, amma kuma ya soma tsokaci ne kan rikicin da ya dabaibaye jam'iyyarsa ta Labour, musamman kan yadda aka ga ya ziyarci ɓangaren shugabancin Abure a baya-bayan nan.
Shugaba na kowa ne, shugaba kuma mai bin doka ne, saboda shugaba na so a bi shi. Hukumar zaɓe wanda suke harka da jam'iyyu suka ci gaba da harka da Abure. To kaga mu abin da muke yi inda doka take nan muke bi. Sannan kuma yau in akwai muhallin in ga Ninadi da jama'a ta zan gansu, saboda dalilin cewa ina so a zauna a ɗinke jam'iyyar nan. Samun dama ne in ga Abure a dalilin a ɗinke jam'iyyar nan. Na ba da dalilai na, mu ba shugabannin jam'iyya ba ne. Shi gida Peter Obi yana ta fama da ƙalubale kala-kala, an je an rushe musu gida, yana ta ziyaran ba da gudunmuwa, ya je jana'iza ne ko ta'aziyya a Daura, yanzu wani gwamna na tozarta shi. To kaga a matsayin mataimaki wanda ba za ka zauna komai sai an ce maka tashi kai ba tashi kai, iyakacin gwargwado dai ni mai sanin abin da ya dace ne. So ɗaya daga cikin abin da na sani, jam'iyyar nan ta samu ƙuri'a aƙalla miliyan 10 a inda muka ba da shaida, aka rage zuwa miliyan 6.1. Ba jam'iyyar da za a ƙyale ba ne, ba kuma jam'iyyar da za a ma rudani ba ne.
Amma abin da wasu suke gani shine kamar wannan mataki da ka ɗauka ya nuna ka raba gari da shi Peter Obi, domin Peter Obi abin da yake faɗi shine kamar wasu ne daga waje suke ƙoƙarin haifar da matsala a wannan jam'iyya ta ku ta Labour, kuma waɗanda ake zargi su a bura ɗin nan ne. Yanzu in aka ga ka je ka haɗu da su, baka ganin za a ce kamar wataƙila ka raba gari da Peter Obi ne, kowa ya kama gabansa?
Na faɗa na maimaita a wurin, ina tare da Peter Obi. Amma idan mutane suka samu ransu cewa suna so su yaɗa ƙarya, duk yanda gaskiya za ta bayyana za su tsaya akan wannan yaɗa ƙarya. Wanda ke faruwa kenan. Da na je ban la'anci su Nenadi ba, yabon su na yi. In ina tare da su Nenadin ban la'anci wa'annan ba, yabon wa'annan na yi. Amma ka duba a dubin ƙarshe, wane ne hukuma ta harka da su? Da abu da suka yi. Ni yanzu kana ji ko Labour nake magana gaba ɗayanta, ba a burin Labour, Labour a bure ba, ba Labour Nenadi ba. Labour Party, jam'iyyar ƙwadago ta ƙasa baki ɗaya, ita nake yi.
Kuma nan da 'yan tsanani wata 2 dole ko hukumar shari'a ce kotu ko INEC hukumar zaɓe, dole ne nan da wata 2 su gama dambarwarsu su tsaye da magana ɗaya.
Ka yi magana cewa abin da aka san shugaba da yi shine ya jawo kowa jikinsa ta yadda za a samu haɗin kai. To amma kuma wani abu har ila yau da aka san shugaba da yi shine ya tsawatar. Yanzu idan aka ga ka hau kan katanga, misali, baka ganin kamar wannan wata ƙofa kake buɗewa ta cewa kowa ma ya je ya ci gaba da yin abin da yake yi?
Duk wannan bayanin naku ne. Kai ke ce katanga, ina ka katanga a nan?
Misali idan kana goyon bayan ɓangaren Abura kuma kana goyon bayan ɓangaren Nenadi Usman.
Ba katanga bane. Wato ku ne ke sauwaƙar da magana kawai don a ji daɗin faɗanta. Ka gane ko? Babban al'amarin nan so nake jam'iyyar ƙwadago Labour Party ta ɗinke. Dole in kana so ka ɗaura abu biyu sai ka kama hannun ɗaya, ka kama hannun ɗaya kafin ka haɗa su. Ni ba na zama kan katanga.
Yanzu wane ne shugaban jam'iyyar Labour a wajenka?
A wajen hukuma. Yanzu in ka tambaye ni waye shugaban ƙasar Najeriya, duk da ba na so, ai kawu Tinubu ne. In ka tambaye ni waye shugaban Labour a yanzu haka, wane ne wanda hukumar da ke alaƙa da su ta yi harka da shi na ƙarshe? Abure.
Wato kai ka amince cewa Abure shine shugaban jam'iyya kenan.
Tun da ka dage da ƙarfi da yaji sai ka kama ƙasan da saman baki na ka ɗaga ka samu magana a ciki, ka ji ko? Ni kuma bari in ɗan cije maka in tabbatar maka da ina harka da wanda hukuma ta tsayar.
To yanzu shi Peter Obi yana can yana ta ƙoƙarin yin haɗaka da 'yan jam'iyyar ADC. Kai kuma ka ja daga a jam'iyyar Labour.
Har yanzu ina jam'iyyar ƙwadago Labour Party saboda ina jira har yanzu a bani gamsasshen dalilin da zan bar wannan jam'iyya. Haɗaka fa ba jam'iyya ba ce, cewa suka yi an haɗaka amma sun nuna ADC. ADC ɗin nan kana ji ko na ce da ita haɗaka kanta a tsaya a buɗe kai a yi tunani. Ba zan yi tafiyan bacci ba in je in faɗa cikin rami, ba kuma zan bari wani ya zo ya sa hannu ya rufe min idanuwa ya kama hannu yana jana ba. Mu je mu shiga wuri. A'a. An ce ba a saran mummuni a rami ɗaya sau biyu ko? To sai na tsaya na ce wancan haɗakar da aka yi na 2014 zuwa 15 me ta haifar? Ta haifar mana da baƙin ciki irin satan da ba a taɓa gani a Najeriya ba, ci gaban da ta'adda, duk wa'annan abubuwan da ka sani. Tattalin arzikin Najeriya ya zo ya kusan gama lalacewa gaba, ya zube, yanzu Najeriya kan gwiwar mu muke. A ce kuma wai yanzu ana magana haɗaka har mutane na tsalle suna a je a bita. Kaga dai magana ta farko ko? Suwa ke haɗa haɗakan nan? Inda a ce ba su ne suka yi na da ba, amma su ne suka yi na da. Kaji na biyu ko? Na uku, su ɗin nan dukkansu daga ina suka fito? Daga haɗaka ko daga jam'iyyar APC. Na duba abin da ya faru da aka yi haɗaka da sauransu. Kada gwamnati fa ba wani mawuyacin abu ba ne. Wallahi yana iya yiwuwa. Amma ni abin da nake gudu a kada gwamnati a sake komawa gidan jiya.
Ka lissafa matsalolin da ya sa kake tantamar shiga cikin haɗakan nan. Amma duk da haka ka ce kana jira ne a gamsar da kai.
Yawa.
Yanzu idan aka gamsar da kai aka nuna ma cewa dan talaka ake tafiyan nan, za ka koma ADC?
Ina jira su nuna min.
In hakan ta tabbata za ka koma?
To ai astaghfirullah, ba za su iya nuna ba.
To da haka babu yiwuwar ka koma ADC kenan.
Zai wuya, zai wuya saboda kana ji ko wace ce ADC? Ina take a lokacin da muka samu ƙuri'a miliyan 10? Me yasa zan saki reshe in kama ganye? Me yasa zan biye wa wanda yau a jihata ta Kaduna muna hirar nan da kai yanzu haka majalisar jiha ta Kaduna akwai kwamiti a kan shi. Ba da daɗewa ba kwamishinan shi ya fito daga gidan yari. Irin waɗannan shugabannin za ka zo ka biye ma? Inda suna da mukami a gwamnatin yau iri na yau da sun kore mu daga Najeriya.
Amma idan Peter Obi ya samu takara a ADC fa ya ce Alhaji Datti Baba Ahmed zo kaman mataimaki.
Idan ya samu a ADC ba zan je da shi ba. Masu saurare su rubuta su aji. Idan ya samu a Labour Party kila in je da shi. A rubuta a aji don Allah don Annabi.
Sau da haka ko da Peter Obi ya samu takarar shugaban ƙasa a jam'iyyar ADC.
Zan ba shi haɗin kai a ADC.
Amma dai ba za ka masa mataimaki
ba. Ba zan masa mataimaki ba.
Zaben 2027 na tunkarowa. Kana da aniyar takara a zaɓe mai zuwa?
Ina da aniyar gyara Najeriya ta kowace hanya da Allah ya bani. Amma ni mai girmama wannan abun na rotation ɗin nan da ake kira.
Mu yi siye, mu yi siye. Amma kuma akwai mutum biyu kaɗai da zan iya saurara ma a wannan jam'iyyar tawa. Mutum biyu kacal da zan iya saurara ma. Ɗaya na faɗa, Peter Obi. Idan yana Labour Party, wallahi ina maraba da shi ya samu, ko da ni ko ba ni ina maraba da shi ya samu. Idan ba shi ba, akwai wani idan ya shigo ina maraba da shi. In ma wani wuri yake ana ce ba zan faɗi in bai in shi da kanshi bai faɗa ba, ba hurumi na ba ne in faɗa. In ya faɗa kuma zan fito in ba da haɗin.
Amma in Obi ya tsaya a wata jam'iyyar fa, za ka tsaya a Labour kai?
Eh?
In Obi ya tsaya a wata jam'iyyar.
Tambayoyin nan da kake yi, kana ji ko kuna mantawa da cewa siyasa faruwa take, gobe daban take da yau. Amma ka takura, ka takura, kana son maganan gaibi. Ban san gaibi ba, amma a yanzu a sani na, na yi almubashirin cewa ni ɗan Labour ne, ina so kuma in tsaya a Labour. Yanda Najeriya take, kana ji ko, al'amura na canzawa sosai, amma ina da ƙudurin tsayawa wuri ɗaya, kuma ba a bani dalilin abu ba, ba zan yi abu ba. Wannan maganan da ake a ce wai idan ba da haɗaka ba ba za a iya kada Tinubu ba, ba ciko daidai ne ba, in ji Sani ɗan Indo. Saboda 23 nan da ta wuce, da APC ɗin da PDP ɗin, haka muka ɗaga su muka kayar a zaɓe.
Wato kai har yanzu ba ku yarda cewa an kada ku a zaɓen da ya Ku ne kuka samu nasara.
A no, ba yadda ba kada mu ba. Mu muka ci, tsaya ka ji, da ikon Allah jam'iyyar Labour 2023 ita ta ci zaɓe, Peter Obi da ni mu muka ci wannan zaɓen. Aka kashe abin da ake kira IReV, abin da ya kamata a aiko daga akwati zuwa Abuja suka ƙi, aka je aka rubuta da hannu, aka kai ward, aka kai local government, aka kai state, sannan aka kawo nan. Mun ba da shaidunmu, suka ce a'a, ga technicality, ga technicality, ba za a duba wa'annan ba. Ga kundin zaɓe, kundin dokokin Najeriya, constitution, ma'anan and da ka haɗa wannan da wannan su cika. Suka ce a'a, ba ma'anan wannan kalmar ba kenan. An ce da jiha 24 ka samu aƙalla kashi ɗaya cikin huɗu a wa'annan kashi 25, sannan kuma da Abuja. Wallahi haka suka yi mana majigi, suka ce a'a, ai ba sai da Abuja ba. Ni dama na san abin da nake tun da farko. A lokacin da muke zaɓe, muke campaign nan Abuja, na gaya ma kowa, na ce don Allah da Annabi ku taimaka mana, idan ba Labour aka rantsar a matsayin mun ci zaɓe ba, to kada wanda ya ci zaɓen nan, don a je zaɓe na biyu, karo na biyu. Ka fahimce ni? Ma'ana mu haramta in ba mu ba wasu a ce sun ci. Ma'ana mu aƙalla mu ci kashi 75. In muka ci 75 ɗin
Wato ya kasance dai kun hana wata jam'iyya samun kaso 25.
Kwarai da gaske. Mu muka ci zaɓen 2023, wannan zaɓen. Ko su bamu ko kar su bamu, wannan Allah ne ya so.
Yanzu kana hasashen akwai yiwuwar abubuwa za su sauya bayan zaɓen 2027 daga ƙorafin da mutane suke yi?
Idan APC ta ci, ba abin da zai sauya, ina tabbatar maka da wannan. Najeriya na buƙatar sabon shugaba, ba irin waɗanda aka sani ba, ba kuma irin waɗanda ake tallatarwa ba yanzu. In gaya ma gaskiya, in kana so ka ji. Preferably wanda kila ba a kai shi EFCC ba, ba a san shi da duk irin waɗannan rigiman yau da kullum. Mutum yana da sana'a shi, yana da kasuwancin shi. Wani abu da nake so in gaya mako, wato daga gina titi, gada, asibitoci, makarantu, gina komeye, shiga daji a gama da 'yan ta'adda, samar da zaman lafiya da duk wa'annan, wallahi abubuwa ne masu sauƙi. Ka san al'amari mai wuya shine a ga gaskiya a ce ƙarya, a ga ƙarya a ce gaskiya. Saboda a yanzun nan zaman nan da muke, wani zai fito ya kalle ka ya ce maka an samar da zaman lafiya a Najeriya. Ka fahimce ni? Amma ɗan ƙasa, ɗan Najeriya ya san gaskiya. Yau a aji ma na ƙwarai, a aji ma na banza, wallahi ka sani.
Sanata Datti Baba Ahmad, jigo a jam'iyyar adawa ta Labour a Najeriya. To idan mai sauraro ya je shafinmu na intanet bbchausa.com, akwai labarai da muka wallafa. Daga ciki akwai ko Najeriya za ta iya lashe kofin ƙwallon mata karo na 10, wasan ƙarshe da yanzu haka ake karawa tsakanin Najeriya da Kamaru a gasar, wato gasar ƙwallon mata ta duniya ta Afirka. Akwai kuma yadda miyagun mafarke-mafarke ke rage tsawon rai, da kuma babban labari a shafinmu na kai tsaye, yunwa ta kashe yara 600 a arewacin Najeriya cikin wata 6, in ji MSF. To masu sauraro, baki ɗaya shirin kenan. A madadin Daniel Ochai da ya haɗa mana sauti, Nabeela Mukhtar Uba ke cewa mu kwana lafiya daga nan sashen Hausa na BBC.